Bismillahirrahmanirrahim. Abin da ake gudu. Babi na 17. Yassar ta nuna, tashi maza ka je ka kira Mama Yalwa. Ka faɗa mata baƙuwa ce ta zo daga Azare wacce ta san Asma'u. Ba a daɗe ba sai ga Mama suka zauna Zubaida ta faɗa musu duk labarin da Asma'u ta bata na waya da yadda al'amarin ya ci gaba. Falon sai salati suke yi ana jimamin wannan abu. A ce tarbiyyar shekara da shekaru wasu can da ba sa kishin addini su yi ta fito da samfurin yaɗa alfasha salo-salo suna tura wa 'ya'yan musulmi. Hajjo ta ce, to shi shegen girif ɗin a je a tarwatsa mana kowa ya huta. Haka kawai an janyo wa marainiya faɗawa mummunar rayuwa. Kada na kai ku da nisa, ko mu da babu waya a zamaninmu waye ya koya mana yadda ake yi tsakanin mata da miji? Ga shi mun rayu da su cikin kwanciyar hankali mutuwa ce ta raba. Duk wannan sheɗancin kuma da ake yaɗawa ai bai hana mutuwar auren yara ƙanana ba. Mama da bata san yadda aka yi Hajjo ke nuna damuwarta akan Asma'u ba ta ce, ai group ɗin a waya ake buɗe shi, ni abin da ya fi damuna bai wuce yacce za ki ga yara da matan aure a ɗauki waya tun safe har dare ki rasa me ake gani. To ashe duk harkar lalacewa ce duk da dai ana samun ƙaruwa ta wani fannin. Yaranmu da sun yi waya sai ki ga ba su da lokacin komai sai nata. Zama suka yi ana ta mayar da zance, kowa na tofa nasa. Kawu Garzali a fusace ya ce, ita wace ce wannan Walidar ne? Ta yi fatan kada mu haɗu, don wallahi sai na yi mata rauni. Ƙawaye da abokan banza sun fi saurin lalata tarbiyya. Ni ba daga abokin ba ne muka ƙare a haka, ya dubi Ja'afar da Yassar. Yanzu kuna da uba saboda haka duk yaron da na gani bai yi min ba kafin na kore shi ta kanku zan fara. Umma ta yi murmushin jin daɗi, duk da ta san Garzalin kansa ba ya sahun mutanen kirki. Amma dai ta ji daɗin kulawarsa ga 'ya'yan ɗan uwansa. Walida ƙawar Asma'u ce tun firamare, kuma ita ma nata mahaifin yana ƙoƙari, don ranar da abin ya faru kafin mu dawo daga asibiti ya zo ya ɗauke ta. Hajjo ta ja tsaki, wanda har Zubaida da Aina'u sai da suka yi dariya. An yi ta baya ta rago, shi da 'yarsa ta ɓata ta wani ai ya jira nasa lokacin. In Allah ya yarda sai ta ɗauko masa abin. Mama da Umma suka dakatar da Hajjo daga yin mummunar addu'a. Daga nan suka yanke shawarar washegari da sassafe za su tafi Azare neman Asma'u. Anty Bintu da Shema'u duk an sanar da su haka Abdulhalim da Kasim. Annur da Gaddafi tun da suka isa masaukinsu ko abinci sun kasa ci. Abokin da suka zo wurin fati ɗinsa ya yi ta damunsu da su tashi su yi wanka a tafi. Sai su kalli juna su sunkuyar da kawunansu ƙasa. Gaba ɗayansu da na sanin baro gidajensu suke yi. Sun baro iyayensu musamman matan cikin tashin hankali domin sun san yanzu ana nan ana neman su. Yau da suka ga yadda mace ke wahala wurin haihuwa kowannensu shiriya ta saukar masa. Sannan ga addu'ar da ta yi musu bayan taimakonta da suka yi. Suna kallo aka shirya duk 'yan samari sa'anninsu suka fice sai su kaɗai. Ƙarshe ma shawara suka yanke gobe za su koma asibitin neman wannan matar daga nan kuwa gida za su koma. Da asuba Zulaiha ta tashi ta dama koko sannan ta ɗora ruwan wanka cikin tukunya. Ɗakin da Asma'u take ta shiga ta gani ko ta farka ta tarar da ita a zaune rungume da 'yarta. Zulaiha ta yi ɗan murmushi. Wannan yarinya kamar za a ƙwace maki ita ke ko ɗan kunyan nan ta ɗan fari ba za ki yi ba. Asma'u ta sunkuyar da kanta tana murmushi suka gaisa. Allah kaɗai ya san irin son da take yi wa yarinyar nan. Yanzu ba ta da burin da ya wuce yacce za ta yi ta inganta mata rayuwa. Wane suna za ki saka mata? Tambayar Zulaiha ce ta katse mata tunani. Sunanta Safinatu, sunan kakarta ne. Zulaiha ta karɓe ta tana kallo. Allah ya raya ki Safina. Tubarakallah ba dai hanci da idanu ba. Ina tsammanin nan gaba kaɗan sai an cike takarda zan bari a ganta. Za ki ɓoye mata suna ne? Zan kira ta Amatullahi, baiwar Allah. Burin babanta kenan mu saka wa yaranmu sunan iyayenmu. Muhsin ne ya shigo ɗakin a guje kamar an biyo shi. Umma gudu ban ɗaki ki rufe ƙofa ga Abba nan da wayar rediyo yana neman ki. Kusan faɗuwa Zulaiha ta yi garin sauri ta miƙa wa Asma'u jaririyarta ta fita a guje. A tsorace Asma'u ta tashi tana ƙoƙarin ɓuya a bayan labule don duk ta kiɗime da ta ji muryarsa. Ke Zulaiha fito nan ɓarauniya, na ajiye 5,000 a aljihun wando yanzu na duba babu. Inuwar mutum ya gani a bayan labule, ya ɗaga wayar zai sauke wa Asma'u a jiki ya ji kukan bebi. Sai a lokacin ya ɗan nutsu yana kallon ta, ita ma idonta a kansa ta zaro su a tsorace. Ya yi saurin gyara tsayuwarsa. Ashe baƙuwa muka yi a gidan, sannu da zuwa ya mutan gida. Sai a lokacin Zulaiha ta shigo muryar tana rawa ta ce Giɗaɗo ashe ka tashi. Baƙuwa muka yi jiya za ta kama hayar ɗaki a nan mijinta ne tafiya ta kama shi. Hankalin Giɗaɗo duk yana kan Asma'u ya ce babu komai, ai kin kyauta da kika bata wurin zama.
Dama kuɗin ƙosai zan tambaye ki na nawa za a siyo. Yana magana yana bin jikinsa da susa. Zulaiha ta ce masa ta bayar da kuɗin ya ce to, idan ta shigo ɗaki sai ya ba ta. Kana ganinsa ka san ƙarya yake yi, ko kuma bai saba ba da kuɗin komai a gidan ba. Fitowar da ya yi da niyyar dukanta dama salon ta tsorata ne ta ba shi kuɗi. Har ya fita motsi kaɗan sai ya juyo ya kalli inda Asma'u ke tsaye. Da ya san da baƙuwa ba zai yarda ya kunyata kansa haka ba. Banda abin namiji yaushe mutum zai yi tafiya ya bar mace kamar ta a gida. A tsorace ta samu wuri ta zauna tana tunanin kyau irin namijin Zulaiha. Duk da kana ganin sa ka ga mai shaye-shaye amma hakan ba zai hana mace ganin kyansa ba. Duk da ta ga kyan 'ya'yansa amma babu wanda ya kama ƙafarsa. Zulaiha ta yi ɗan yaƙe. Kin ga irin tawa ƙaddarar ko? Ki yi haƙuri na yi ƙarya na ce haya za ki yi. Da ban faɗa masa kina da aure ba babu abin da zai hana shi neman ki. Asma'u ta sake zaro ido tana dafa ƙirji. Duk da kin san hakan shi ne kike zaune da shi? Ke dai in dai abin da ake gudu ya riga ya faru to sai dai haƙuri. Darajar Asma'u yau Giɗaɗo ya bayar da kuɗi banda ƙosan da Zulaiha ta siyo an ƙaro biredi. Zinari babar Giɗaɗo ko abinci bata ci ba ta ɗauki kayan miyarta da kayan kaɗi da take siyarwa ta fice daga gidan. Sai da suka ci abinci kowa ya yi wanka sannan Zulaiha ta zauna ba wa Asma'u nata labarin. Kamar yadda kika ji sunana Zulaiha, iyayena duka 'yan Yobe ne, zama ya kawo su nan. Ina da yayye maza uku, ni kaɗai ce mace kuma auta. Babanmu yana zuwa saro kaya daga Kano da Lagos, shi ya sa duk wani abu na yayye ko kayan burgewa ko to za ki gani a jikina. Domin ba ƙaramin gata suke nuna min ba shi da Inna. Na yi makaranta har na kai aji 5 a sakandare sannan na haɗu da Giɗaɗo. Na tabbata da kika gan shi ɗazu kin fahimci mutum ne shi da Allah ya yi wa baiwar kyau. Haɗuwarmu ta farko Allah ya ɗora min masifar sonsa. A lokacin Zinari mahaifiyarsa tana dillancin kaya. Da zarar Baba ya dawo daga saro kaya za ta zo ta ɗiba ta sayar. A hankali aka fahimci ni da Giɗaɗo mun fara soyayya. Duk wani ɗan kuɗi da abu mai kyau idan Baba ya bani sai na bashi ya sayar saboda tausayinsa da nake ji. Shi ya sa ya liƙe min yake nuna min soyayya, ni kuma duk na makance da irin halayyarsa ta shaye-shaye da neman mata, wanda mutanen unguwa da yawa suka sani. Ita kuma Zinari babu wanda ya san mijinta ko danginta. Kawai ganinta aka yi da ɗanta. Baba ya yi min faɗan ya doke ni duk a banza, ya daina ba wa Zinari kaya ya hana Giɗaɗo zuwa gidanmu. Amma daga makaranta sai na gudu na tafi gidansu. Idan na je ni ce wanki, wanke-wanke, shara da duk wani aikin wahala nashi da nata. Idan zan tafi na kawo kuɗi na bata, ita ma baki ga yacce take so na ba. Zulaiha ta share hawaye. A lokacin gani nake babu abin da zai nema ban yi masa ba saboda su. Ba na taɓa ganin laifinsu, aka hana ni zuwa makaranta. Ƙarshe ma wan Baba ya kawo ɗansa don a yi min aure su huta. A ranar auren na gudu muka je gidan mai anguwa ni da Giɗaɗo muka kai ƙarar iyayena. Mai anguwa ya aika aka kira su ya ba wa Baba shawarar ya bar ni na auri wanda nake so. Baba ya ƙi amincewa. Guguwar so na ɗiba na na ce idan ban auri Giɗaɗo ba zan shiga duniya. A nan ma Zulaiha sai da ta tsaya ta yi kuka sosai. Baba yana kuka ya ce ya amince a yi auren, a nan aka ɗaura sai dai gidan su Giɗaɗo ciki da falo ɗaya ne suke haya. Haka iyayena suka rufe ido suka yi min kayan ɗaki sannan Baba ya bani wannan gidan da kike gani amma ya gargaɗe ni. Duk ranar da na tako zuwa gidansa tsinuwa ce za ta biyo baya. Wannan dalilin ya sa nake ta shanye duk wani baƙin ciki da na fara gani tun kafin na cika sati a gidan. Kaf kayan ɗakina sun sayar sannan babu abinci. Matar da ta ranta min kuɗi jiya maƙociyarmu ce, ta sha zuwa cetona idan yana dukana. Zinari kuwa ta tsane ni ta tsani yarana, burinta ɗanta ya auri wata mai arzikin ya rabu da ni. Ba ta taɓa masa faɗa a kan abin da yake yi ba, tun kafin na haihu na yi yaji. Sai dai daga bakin ƙofa Abba ya koro ni. Ina ci gaba da haƙuri ne kawai saboda idan auren ya mutu ba ƙaramar kunya zan ji ba, sannan gidanmu ba sa so na, babu wani dangina da ya taɓa zuwa gidan nan. Asma'u ta ji tausayin Zulaiha sosai. Lallai ke ma kin ga rayuwa, wacce ta zama izina ga sauran mata. Soyayya da ƙiyayya duk idan suka yi yawa halaka ne. Allah ya kare mu daga sharrin son zuciya. Amin, Zulaiha ta amsa tana tashi. Kin ga aikin da nake yi da shi nake ciyar da gidan nan, kuma na sa su Humaira a makaranta. In dai za ki iya zaman amana da mu sai mu zauna tare mu rufa wa juna asiri. Asma'u ta yi mata godiya sosai, za ta zauna a gidan amma dole ta nemi aiki saboda kula da Amatullahi da kuma abin da za su ci don ba za ta zame wa Zulaiha ƙarin nauyi ba. Daga masallaci Kasim ya taho Kano, ya haɗe cikin kayansa na 'yan sanda, kana ganinsa ka san babu wasa. Da a ce da wuri ya samu labarin wacce ta ga Asma'u tun a jiyan zai taho. Hajjo da Garzali su ma da sassafe suka shirya za su fita. Alhaji Rabe ya tambaya ina za su je ne, jiya har ya dawo ba sa nan.
Hajjo ta ce, tafiya ce ta kama mu zuwa Azare, an samu wacce ta ga jikata Asma'u. Ƙarara fuskarsa ta nuna ɓacin rai ya juya ga ƙaninsa. Yanzu kai Garzali idan Hajjo ta makance da son waɗanda ba su damu da ita ba sai ka biye mata. Bara'atu da iyalinta har wata tsiya ne da za a damu da su, wani irin raini ne ba ta kawo miki ba Hajjo? Wai Alhaji mene ne matsalarka da su? Ni tun da nake ban taɓa ganin abin ɓatanci da suka yi mana ba. Sai ma wanda muka yi musu, cewar Garzali yana ƙara karya hularsa. Cikin kuka Hajjo ta ce, ba laifinka ba ne Rabe, ni na ba da ƙofa har ka samu damar taka su ina kallo ban hana ba. Kuma da kake cewa su ba wata tsiya ba ne, to a wurina sun wuce komai, iyalin ɗana ne, ɗana Shu'aibu wanda kake bi. Kuma ka sani, daga tafiyar nan in Allah ya yarda za mu tashi mu ba su gidansu, ka fara nema mana gida kafin mu dawo. Daga haka ta fita, Garzali yana take mata baya. Aka bar Rabe da shiga tashin hankali. Kafin 10 na safe sun gama shiri aka kama hanyar Azare. Mota biyu suka yi, ɗaya Abdulhalim ne da Umma, Mama da Hajjo, ɗayar kuma ta Ƙasim tare suke da Ja'afar. Kawu Garzali da Zubaida wacce jikinta ya yi sanyi, tsoronta bai wuce kada su je su bar ta a wurin mamanta ba. Ita ta rinƙa yi musu kwatance har suka isa gidan, addu'a suke yi Allah ya sa su dace a same ta. Zubaida suka saka a gaba sai dai Umma ta kula yarinyar da gaske ba ta ƙaunar shiga gidan. Hajjo ta ce su ba ta hanya, ta shiga da sallama sauran na bayanta. Ai tun da matan gidan suka ga baƙin da ke shigowa tare da Zubaida kallo ya dawo gare su. Na cikin ɗaki ma fitowa suka yi. Ƙasim ne ƙarshen shigowa kafin ka ce meye wannan mata marasa suturar arziki sai gudu suke yi, suna rufe ƙofa. Ɗan sanda a gidansa a irin lokacin da ba abin arziki ba ne, ga shi ya haɗa rai. Kyakkyawar fuskarsa kamar ba shi ba ne Ƙasim mai barkwanci da yawan wasa. Wata ta tsegumta wa uwar gida zuwan su Zubaida sai ga ta ta fito da ɗaurin ƙirji kanta babu ɗankwali. Da ɗan sauri ta taho inda Zubaida ke raɓe a gefen Umma. Zubi ina kika shiga tun jiya ina neman ki? Ziza ta ce min ta gan ki da jaka. Ta bi su Umma da kallo waɗannan fa? Mama ce ta ba ta amsa, mu iyayen Asma'u ne, yarinyar da ta zo gidan nan da ciki, ki faɗa mana inda take. Uwar gida ta yi dariya, amma Zubi ba ki da hankali. Yarinya ta fito yawon bariki shi ne kika je har gidansu, to ni ma nan ban san inda take ba. Mun yi da ita za ta zubar da cikin ta fara sana'a, sai kuma ta bar gidan. Ai da 'yar daɓas na gidan nan ba ƙaramin kuɗi za ta kawo ba. Tas ta ji saukar wani wawan mari da ya gigita ta har bakinta ya fashe. Idonsa a rufe da ɓacin rai Ƙasim ya ce, 'yar daɓas ɗin uwarki. Kin tara 'ya'yan mutane kina ɓata musu rayuwa, wallahi idan baki fito da Asma'u ba kulle ki zan yi sai na ga wanda ya tsaya miki. Umma, Mama har ma da Hajjo sai kuka, Kawu Garzali na ba su haƙuri. Abdulhalim ya riƙe hannun Ƙasim da yake shirin sake sauke shi a jikin uwar gida. Ransa ya gama ɓaci, ina zai ga Asma'u shi ne tambayar da yake yi wa kansa. Zuciyarsa ta gama ba shi lalle akwai hannunsa a lalacewar rayuwarta da ta amininsa, ya zama dole a gare shi ya nemo ta ya aure ta. Umma na kuka tana roƙon uwar gida ta taimaka ta faɗa masu inda Asma'u ta je. Uwar gida ta riƙe kumatunta da yau zafi ga yaran gidanta suna kallo. Tun da kika bari ɗanki ya mare ni, ba na fatan ku ganta. In dai karuwanci kuke tsoro ina nan ko da boka ko ɗan bori sai 'yarku ta zama magajiya. Wannan karon shaƙe ta Ƙasim ya yi har sai da Zubaida ta yi kansu. Duk yacce ta tsani mamanta kuwa su mama suka ce ya sake ta ya ƙi. Kawu Garzali da Abdulhalim sun yi iya ƙoƙarinsu ya ƙi sakinta. Da ta ji shaƙa ne ta nuna ɗakin da kayan Asma'u suke. Da gudu Umma ta shiga ɗakin zuciyarta ta ƙara tsinkewa da ta ga jakar Asma'u. Ga kayanta a ciki sai wari suke yi saboda datti da daɗewa. Haka Umma ta rungumi kayan tana kuka. Ja'afar ne ya shigo da sauri ya ce a cikin mutanen da ya tsaya nuna hoton Asma'u yana cigiya wani ya ce ya san ta tana sayar da magani a kemis. Ba su tsaya wata-wata ba suka yi hanyar fita har da Zubaida. Uwar gida Zubi idan kika sake kika fita daga gidan nan kada ki sake dawowa ki nemi wata uwar ba dai ni ba. Ke a haka kina tunanin akwai namijin da zai aure ki idan aka ji wace ce ta haife ki? Tiris Zubaida ta tsaya tana hawaye, tana tsoron fita tunda bata san matsayinta a wurin su Umma ba. Dukkansu tsayawa suka yi Hajjo ta koma ta kamo hannun Zubaida tana murmushi. Haƙoranta da suka rine da goro suka fito. Mu za mu zame maki dangi kin ji, yadda muke fata da addu'ar kada Asma'u ta faɗa wannan mummunar harkar ba za mu bar ki a gidan nan ba in dai za ki bi mu. Miji kuma kin yi kin gama da yardar Allah. Ta kalli su Umma, duk da dai sa'ar 'yarku ce amma ga ƙanwa na yi muku, idan har ta amince Garzali zai aure ta. Ɓacin ransu a wannan lokacin ya juye zuwa farin ciki. Zubaida ta sunkuyar da kanta ƙasa don kunya. Garzali da bai san da zancen ba kansa ya ji daɗi. Lokaci ya yi da ya kamata ya kintsa rayuwarsa ya yi mata saiti.
To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a.